Da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 28 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Fussilat. Yau kuma za mu tashi aya ta 29. Kafin haka akwai tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, mai tambaya na cewa mace ce take ɗalibta a jami'a sai kuma mijinta ya rasu. To ga kuma zaman ta kaba, ga jarabawa kuma ta zo, kuma jarabawan nan ta canjin aji ce ta yadda idan bata yi ba ba za a samu canji aji da ita ba. Yaya za a yi kenan? Ubangiji ta Allah dai ya wajabta zaman takaba ga ya mace wadda mijinta ya mutu. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lalle dukan waɗanda mazajensu suka rasu to za su yi zama na jira, zaman takaba har tsawon watanni 4 da kwana 10. A cikin waɗannan watanni 4 da kwana 10 mace ba za ta yi ado ba, duk tufafin da za ta sa irin wanda yake ba yabo ba fallasa ne. Sannan na biyu, ba za ta yi amfani da sabulu mai kaifi ko man shafawa mai kamshi ba. Mun ce mai kamshi ya halatta ta yi amfani da mara kanshi kenan. Ya halatta ta yi amfani da man shafawa lokacin sanyin hunturu wanda ba mai kanshi ba, wanda ba na ado ba, kawai don yi maganin kaushi, don yi maganin kirci ko abin nan a bushewar fata da ke kashewarta. Sannan kuma ba za ta yi kitso ba, sannan kuma ba za ta yi lalle ba, sannan kuma ba za ta shafa kwalli ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Halal ne ta yi wanka don saboda sanyaya jikinta saboda zafi. Sannan ba za ta yi ado ba kamar yadda muka faɗa. Wannan shine ta kaba, ba sai an saka ta ba, da zarar miji ya mutu ta riga ta shiga ta kaba. Labari na zo mata sai ta cire kayan adon da ke tattare da ita ta shiga cikin waccan shiga wadda take baya ba fallasa. Kuma za ta zauna ne a gidan miji, ba za ta fita ba, ba za ta je gidan iyayenta ba. Ba yanda za a yi mai takaba ta fita daga inda take zaman takaba sai inda uzuri kwakwara, kamar za ta fita ta yo cefane ba ta samu yaron da zai yi mata cefane ba, gashi kuma tana jin yunwa. Za ta fita ta sayo abinci, wannan babu laifi. Za ta fita ta je asibiti, wannan babu laifi. Dukkan fita ta tilas wadda ba yadda za a yi sai ta fita, to babu laifi, za ta iya fita. Amma dukkan fita da ba ta tilas ba, to mai ta kaba ba za ta yi ta ba har sai wata 4 da kwana 10 sun shuɗe. To a nan gurin sai mu zo mu kalli fita jarabawa. Fita ce ta tilas? Idan mun ɗauke ta a matsayin fita ta tilas za ta fita kenan. Idan muka ɗauka ba fita ce ta tilas ba, ba za ta fita ba kenan. Wannan tilashin za mu kalla. Yaushe ne fita jarabawa zai zama tilas? Dama ta je jami'a ta ɗauki darasi kan ba za ta je ba. Maganan ta je ta halarci lectures babu su, dole zaman ta kaba zai hana wannan. Amma jarabawa ce za mu kalla a matsayin wani abu da ke da zamanin da idan ya shuɗe ya riga ya wuce, mutum kila sai ya maimaita shekara ko wani abu makamancin haka. To sai mu kalle shi ta wannan ɓangare, sai mu ce malamai sun ce ad-darurat tubihul mahzurat. To a irin nan idan ta fita kuma sai mu ce malamai sun kuma cewa ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Idan har za ta fita domin jarabawa, to sai zanto daga gidan ta kaba idan ta fita ba inda za ta zarce sai ɗakin jarabawa. Da ta gama rubuta jarabawa kuma daga nan idan ta fito daga ɗakin jarabawa ba inda za ta zarce kuma sai gidan ta kabarta. To wannan shikenan, babu wani biye-biye a hanya, babu wani tattaunawa a hanya, babu wani group studies da ɗalibai, duk wannan babu shi dan ya ci karo da zaman takaba. Mai tambaya ta biyu, bayan na yi magana ne dangane da hadisin Aisha wanda aka karɓo daga Amr bin Salma, a abin nan, Abi Salma, shine Abi Salama ta bin Abdurrahman, wanda yake magana dangane da sadakin da aka biya mata da matan da Annabi ya biya ga galibin matan da ya aura, ko kuma sadakin da aka biya na 'ya'yansa. Muka ce ya kasance wato uqiya 12 da kuma rabin uqiya. Sai aka tambayi Aisha menene rabin uqiya, sai ta ce nisfu uqiya, shine nashin wannan. Fatilka 500 dirhamin, wanda muka ce dirhami a 500, muka yi lissafin dirhami 500 cewa idan a yanzu ne kila zai ta sama naira 200,000 da wani abu. To sai wani ya kawo wannan takardar wadda yau photocopy ɗinta cikin littafin Tawdihul Ahkam Sharhun Bulughul Maram na Abdullahi Bassam. Wannan takardar ko littafin Tawdihul Ahkam alal akalli ina da shi shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce baya. Na ga wannan takardan kafin in faɗa. Shi abin da yake ƙididdigar dirhami 500 ɗin nan shine riyal 140 a ƙididdigar kuɗin Saudiya, wanda idan muka ce riyal 140 kuwa a yau wannan riyal 140 nawa ne duka kuɗinsa? Idan za mu canja shi zuwa ga naira, duka 3,500 ko da wani abu, 3,500 ne ko wani abu. Kaga kenan abin da yake so in ce, magana ta da na yi cewa wannan adadi ya kai naira 200,000 da wani abu ba haka ba ne ba. Dan gashi Sheikh Bassam ya ce riyal 140 na Saudiya. Wannan magana ta Bassam na ganta ko ba haka take ba, domin mu mun riga mun karanta tuntuni, kai ma ka karanta, sai da na mana bayani gwari gwari yadda za mu gane dirhami nawa ne a ka'idar musulunci ke kaiwa nisabi. Dirhami 200. Idan dinari ne kuma dinari nawa? Dinari 20. To dirhami 200 ya kai nisabi. Na kuma tambaya nisabin bana kuka ce na kuka ce 70,000 da wani abu. To sai aka samu dirhami 500. Idan zaka canza su zuwa naira nawa zai zama kenan? Shi yana magana ga dirhami awan su na yau na Saudiya, mu ko muna magana ga dirhami abin da ake kira da suna dirhami a lokacin manzon Allah, wanda shi ake kira da suna dirhami idan an zo babu kimanta kuɗi, in za a fitar da zakka ko in za a yi sadaki ko in za a yi diya ko in za a yi meye. Wannan dirhamin da aka sani a lokacin manzon Allah da dinarin da aka sani a lokacin manzon Allah, da shi ne ake kimanta kuɗi yau idan sun kai kimar dirhami 200, dinari 20, a ce sun kai nisabin zakka 70,000 ko dubu kaza ko dubu kaza. Da shi ne kuma za a kimanta abin da ake biyan diya, da shi ake kimanta dinari ko rubu'i dinari ga wanda suke ganin akallu sadaq baya zama ƙasa da rubu'i dinari. Kaga kenan ba da dirhamin da su 'yan Saudiya suke magana a yau a wajen awon su ba, wanda shi Bassam ya rubuta. Dan haka maganar Bassam ba haka take ba. Ina fata an fahimta. Domin idan muka ɗauki dirhamin da Bassam yake nufi shi ake nufi a nan gurin, to yanzu da naira nawa ne zaka fitar ma zakka kenan? Ba sai sun kai 3,000 ba, dan 3,000 wajen 250,000 kenan, naira 250,000 kenan. Ma'ana da naira 700 ma zaka fitar mata zakka kenan. To wannan shine bayanin da ya kamata mai shi ya gane. Ina fatan ya fahimta a cikin abin da na faɗa. Kamar yadda muka faɗa jiya, mun tsaya ƙarshen ayata 29, wa qala allazina, a ƙarshen ayata 28, zalika jazaa'u a'da'illahi an-nar lahum fiha darul khuld jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun. Yau kuma za mu tashi ayata 29. Mai Allah ta'ala ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta za su faɗa a ranar tashin kiyama lokacin da suke cikin wuta, za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, arinal ladaini adallana min aljinni wal ins, nuna mana jinsin halittar nan guda biyu da suka halittar da suka hallaka mu cikin mutum da aljan. Shine malamai suka fassara mutum din, wato shine dan annabi Adam ɗin nan na farko wanda ya kashe dan uwansa. Shi kuma aljan din da suka ce min aljin, wato shine Iblis kenan. Naj'alhuma, nuna mana su, naj'alhuma tahta aqdamina, za mu sanya su a ƙarƙashin kafafunmu a cikin wuta, liyakuna min al-asfaliyin, domin su kasance daga cikin mafi zama kaskantattu. Wato abin da 'yan wuta za su yi kira kenan a ranar tashin kiyama. Sun duba ne, sun hango, sun hango. Farkon wanda ya fara sunnanta barna ta kafirci a ban kasa shine Iblis. Dukkan wanda ya kafirce wa Allah ya yi koyi da Iblis ne. Farkon wanda ya fara sunnanta kabira a ban kasa shine ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Adam ɗin nan wanda ya kashe ɗan uwansa, da ya ce la'aqtulannak. Dan uwan nasa ya ce qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, inni akhafu Allah rabbal alamin, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u zalimin. Ya gargade shi, ya ja hankalinsa, ko ya ji tausayinsa ko ya ƙyale shi, ya ce ko da ka yi yunkurin kashe ni, ni ba zan yi ƙoƙarin kashe ka ba, ni ba na son kaza, ba na son kaza. Tare da haka duk bai ji ba. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatl akhi, zuciyarsa ta suranta masa, ta ƙawata masa ya kashe dan uwansa. Faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Kaga sai ya kashe. To manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce ma min nafsin tuqtalu zulman Illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatl. Yace babu wata rai da za a kashe bisa ga zalunci da ta'addanci face sai ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Adam ɗin nan wanda shine farkon wanda ya fara kisa, sai yana da wani rabo na zunubi dan shi ya fara sunnanta kisa a ban kasa. Duk ran da ake kashewa yau a duniya yana da kamasho a ciki, sai an ba shi rabban shi dan shine farkon wanda ya fara sunnanta kisan kai. Kamar yadda Iblis, duk wanda ya kafirce ma Allah, Iblis na da gudunmawa a ciki, dan shine farkon wanda ya fara kafircewa Allah. Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin, shine farkon kafirai a ban kasa. To da haka duk wanda ya kafirci, Iblis yana da rabo a ciki. Shine yan wuta za su ce rabbana arina allazaini adallana, nuna mana farkon wanda suka batar da mu, dan su suka fara yin barna. Iblis ne ya fara kafirci, ba dan yayi ba da ba gani balantana ya koyi da shi. Ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Adam ɗin shi ya fara kisan kai, ba dan yayi ba da ba gani balantana ya koyi da shi. Nuna mana su allazaini adallana min aljinni wal ins naj'alhuma tahta aqdamina, nuna mana su mu taka su da takon kafar mu ma dan mu huta haushi, dan su suka fara sunnanta mana barna. Liyakuna min al-asfalin, haka za su faɗa. To haka dan adam zai ji takaicin dukkan wanda ya koya masa wani aikin barna ranar tashin kiyama. Don haka ya kamata ka zanto jakada na alkhairi da za ka sanar da mutane alkhairi, kar ka zanto jakadan sharri da zai koyar da mutane sharri. Ba a san sharri. Shi sharri ko da tsotsayi ya sa kayi shi a karan kanka shi kadai, to so ake ka ɓoye, ka saka ya kar wani ya ganka. Me hikimar ɓoyewar? Dan saboda kar wani ya gani ya koyi da kai, sai ka samu zunubin ka na kayi, ka samu zunubin adadin wanda ya koyi da kai. Shi ya san ba a san almujahara bil ma'asi, ba a san mutum ya rinka bayyana sabo. Ko da Allah ya jarrabe ka, to sai ka zanto mai ɓoyewa sama da bayyanawa. Manzo Allah ce dukkan al'umma ta mu'afan, ana sa ran za su samu tsira, illal mujahiruna, sai masu bayyana zunubi a sarari, suna kora giya a titi ana kallon su, su kawo matar banza su rungume ta akan titi kowa na kallon su, suna cin riba ana kallon su, suna dangin barna har ana ganin abin burgewa ne, ai wani ƴan matansa kaza, ana ganin abin burgewa ne, ai wani a kowane ne zai sha rabin katan na barasa, abin burgewa ne wani ya iya riba, ya iya magudi, ya iya cakuɗa gero mai kyau da mara kyau. Duk wanda yake bayyanawa irin wannan a fili shine wanda manzo Allah yake ba sa cikin waɗanda ake sa musu tsammanin rahama, sai fa in mutum ya tuba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu da za mu kaɗaita da ibada shi kaɗai, sun mastaqamu, sannan kuma suka daidaita akan haka ba tare da sun ja baya ba, suka yi ikhlasi, suka tsantsanta ibada ga Allah shi kaɗai, sakamakon su shine tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su rinka sauka a kansu suna cewa da su Allah ta kafu, kada ku tsorata, wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki, kada ku ji tsoron me za ku taras a kabari ko me za ku ishe a lahira na sakamako, ba wani mummunan abu da zai biyo baya. Kada ku ji tsoron zurriyar ku da za ku bari baya, Ubangiji zai jibinci lamarin. Tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru, sannan kuma ku yi bushara da farin ciki bil jannati allati kuntum tu'adun, dangane da aljanna wadda kuka kasance ana muku alkawalinta. Nahnu awliya'ukum, mu ne majibunta lamarin ku, muna tare da ku fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Mu ne muka kasance muna rubuce ayyukan ku, mu ne muka kasance muna kallon irin maganganu da kuke da ayyuka da kuke a rayuwarku. Wa fil akhirah, ko mu ne majibunta lamarin ku, muna tare da ku a ranar tashin kiyama.
Za mu yi muku zagi har sai mun raka ku zuwa ƙofar aljanna. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuna da akwai fiha a cikin aljanna ma tashtahi anfusukum, dukkan irin abin da zukatanku ke sha'awar samu. Walakum fiha ma tad'un, kuma kuna da akwai a cikin aljanna ɗin nan ma tad'una, duk abin da kuka yi da'awarsa. Duk abin da zaka ce a kawo kaza ba a cewa babu, to kaza fa shi ma ba a cewa babu, duk abin da kai da'awa sai an kawo maka. Nuzulan, waɗannan dukkan su garar bako ne, min ghafurir rahim, daga mai gafara mai jin kai shine Allah ta'ala. Wannan shine alkawalin da za a yi wa dukkan waɗanda suka ce rabbuna Allah, suka ce suka kuma yi istiqama. Allazina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, ma'ana suka ce shi kadai Allah za su bautawa, sun mastaqamu. Malamai sun yi sha bamban wajen zantukan su wajen me ake nufi da sun mastaqamu. Abdullahi dan Abu ce summa addau ma alaihim min al-fara'id, bayan sun riga sun yi imani, aqida ta samu, tauhidi ya samu, sannan kuma dukkan wani dangi na farilla na wajibi, sallah, zakka, hajji da sauran wajibai, hukuk, duk sun bayar yadda ake buƙata, ba su rage komai ba. Shine ma'anar sun mastaqamu. Waɗansu daga cikin malaman cikin tabi'ai suka fassara sun mastaqamu da ma'anar summa akhlasu lillahi fi ibadatihi, suka yi ikhlasi, ba su yi shirka ba, ba su takuɗa ibadarsu da wani abu ba. Waɗansu suka ce summa akhlasul mutaba'ata lahu sallallahu alaihi wasallam, bayan sun tsantsanta ibada ga Allah shi kadai, suka tsantsanta biyayya ga manzon tsira shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan zantuka dukkanin su sashi na shiga cikin sashi, ma'anarsu tana taruwa ta zama ɗaya, domin dai baya yiwuwa mutum ya zanto an siffanta shi akan istiqama in baya sauke wajiban da Allah ya ɗora masa na sallah da zakka da azumi da sauran al'amura. Baya yiwuwa a ce mutum yana cikin istiqama matuƙar ibadar da yake neman kusancin Allah da ita bid'a ce, ba manzon Allah ne ya koya masa ba. Dole mai neman istiqama shine mutumin da zai tsaya kan wajibin da Allah ya wajabta masa kuma yayi koyi da annabi cikin dukkan abin da ya zo da shi. Ma'ana dukkan abin da annabi ya koyar na ibada kana yi a salon yadda yake, ba irin kai yadda ka zaɓa wa kanka ba. Shine sun masa kamu. Waɗansu malaman kuma suna kulla alaƙa tsakanin wannan ayar da faɗin Allah ta'ala cikin suratul an'am, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, bisu garwaya imanin su ba da zalunci. Irin waɗanda duk suka yi imani tataccen imanin da ba gaurayen zalunci a ciki, ulaika lahumul amnu, irin waɗannan suna da cikakken aminci, wa hum muhtadun, kuma irin waɗannan su ne shiryayyu, su ne kimtsatsu. To sanin mu ne cewa zalunci ko iri biyu ne. Akwai babban zalunci shine shirka, hada Allah da wani. Da haka Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba ko amfanar da kai. In ko har ka aikata haka to kana cikin azzalumai. Abinda ake nufi kana cikin mushrikai masu shirka kenan, domin az-zulmu shirka kenan. An gane ko? Da haka ya ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin. A madadin ya ce wa ma lil mushrikin min ansar, li'anna az-zulmu huwa shirk. Ina fatan kun fahimta. Wa ma lil-zalimin min ansar. Da haka zalunci babba shine shirka. Karamin zalunci kuma shine sauran ayyukan sabo, sauran ayyukan kaba'ira, zina na ciki, shan giya na ciki, cin kuɗin ruwa na ciki, riba da sauran al'amura. Ha kuma cin dukiyar wani ta hanyar sata, ta hanyar ƙwace, ta hanyar zamba cikin aminci, ta hanyar magudi, ta hanyar 419, in ma 410 akwai, duk abin da ka ci dukiyar wani da shi wanda ba hanyar da ta dace ba, duk dai wannan ya zanto kenan zamba cikin aminci ko hanyar da take haramun ce, duk ana kiran shi da suna zalunci. To sai Allah ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su garwaye imanin su da zalunci ba, ula'ika lahum al-amnu, irin waɗannan suna cikin aminci, amintattu ne su, wa hum muhtadun, kuma shiryayyu ne su. Da ayat ta sauka sai sahabbai suka ce da manzon Allah, ayyuna lam yuzlim nafsahu, waye cikin mu bai zalunci kansa ba? Kowa ya shiga ciki kenan, in dai ba wanda zai tsira sai wanda yayi imani da bai gauraya shi da zalunci ba, to waye? Sai manzon Allah ce ai zaluncin da Allah yake nufi babban zalunci. Ba ku ji ba abin da salihin bawan nan ya faɗa shine Luqman, da yake da ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wato kar ka yi shirka da Allah, don shirka da Allah zalunci ne babba.
Manzo Allah ce ka babban zalunci ake nufi kenan. Ashe kenan dukkan wanda ya imani bai garwaye imaninsa da shirka ba. To kamar nan gurin innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu thumma istaqamu thumma istaqamu ala tauhidi wa lam yushriku billahi shay'an. Malamai suna kulla alaka tsakanin wancan da wancan. An gane ko? Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Aminci, suna cikin aminci sannan shiryayyu ne su. Idan an ce suna cikin aminci, abin nufi ba za a yaƙe su ba a nan gidan duniya, ba za a ribace dukiyar su ba, kaga suna cikin aminci, domin haramun ne zubar da jinin su, tunda manzon Allah yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yutu zakata fa idza fa'alu dhalika faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum. To kako dukkan wanda ya faɗe ta kenan ya riga ya tsare jininsa, ya tsare dukiyarsa, kaga ya lahum al-amnu fid dunya, sannan al-amnu kazalika fil akhirah, ta yadda ba za su shiga cikin wuta ba, al-amnu fid dunya ta yadda ba za a yake su ko a ribace musu ba dukiyarsu ba. Wannan ga wanda bai shirka ba. To amma ko da ƙaramin zalunci mutum yayi, mun ji babban zalunci aya take nufi, amma a fakaice ayar kuma tana magana akan ƙaramin zalunci, domin dukkan wanda ya imani bai garwaye imaninsa da babban zalunci ba, mun yadda kimtsatse ne shi, shiryayye ne, yana cikin aminci a duniya da lahira. To haka idan mutum ya yi ƙaramin zalunci fa, ko da ya sami aminci ba zai samu cikakken aminci ba, ko ya da ya samu shiriya ba zai samu kamilar shiriya ba. Ina fata an fahimta. A mutumin da ya yi imani sai ya garwaye imaninsa da zina, zai zanto cikin cikakken aminci? A'a, amincin ba zai zama cikakke ba. Duk da ba za a yaƙe shi ba a matsayin kafiri a riba ce dukiyarsa, amma idan saurayi ne za a yi masa bulala na 100, idan magidanci ne fa a jefe shi. Kaga babu aminci kenan, babu aminci cikakke kenan. Idan ya kashe wani fa, wa katabna alaihim fiha anna nafsa, kaga tunda yayi zalunci shi ma ba da cikakken aminci. Duk da ba za a mu'amalance shi mu'amalan kafiri ba, amma tunda ya kashe wani shi ma za a kashe shi. Idan ya cire hannun wani za a cire hannunsa, idan ya cire idan wani za a cire nashi, idan ya kaza wal juruha qisas. Ashe kenan cikakken aminci yana tabbata ga wanda ya cikakken imani da bai garwaya shi da kowane irin nau'in zalunci ba. An gane ko? Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kamar nan gurin kuma ya ce tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wannan tatanazzalu alaihimul malaikatu yaushe? Malamai sun yi maganganu guda uku. Waɗanda suka ce mala'iku za su sauka suna musu wannan bushara ne a lokacin mutuwa. Mutuwa ta zo ma mala'ikun rahama na sauka suna cewa Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Idan sun faɗa haka suna da hujja, akwai hadisai da suke ishara zuwa ga wannan ko da ba su bayyana shi karara ba, kamar hadisin Albara ibn Azib mai tsawo wanda manzon Allah ke cewa idan an zo karɓar ran mummuni, idan ya zanto salihin bawa ne, mala'iku za su yi wa ransa magana, ukhruji ayyatuha ruhu tayyiba fil jasad tayyib, ukhruji ila rauhin wa raihan wa rabbin ghairi ghadban. Sai ya rai mai tsarki wadda take cikin jiki mai tsarki, fito zuwa ga rauhin wa raihan wa jannatin na'im, zuwa ga ubangijin rahama wanda ba zai fushi da ke ba. Kaga duk bishara ce wannan lokacin mutuwa, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu. Waɗansu malaman suka ce a cikin kabari ne za a yi wannan, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu yani fi quburihim ba'da dafnihim fi quburihim, bayan an binne su cikin kabari mala'iku za su je su same su suna musu bisharan Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nan gurin ma akwai hadisai cikin Bukhari da sauran littattafan sunna da suke nuna ishara zuwa ga wannan. Waɗansu malaman suka ce a hakan zai faru ne a ranar tashin kiyama, bayan sun riga sun fito daga cikin kabarbura, yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Su a wannan lokaci la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Mala'iku za su tare su suna musu bishara suna cewa hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. To idan muka ce ayar duk ta ɗauki duka, mun yi laifi? Sai mu ce duka kenan. Dukkan wanda suka yi imani, suka yi istiqama, suka yi tauhidi, suka tsaya akan sunna, mala'iku za su yi musu bishara lokacin mutuwa, za su kare musu bishara karo na biyu a cikin kabari, za su kare musu bishara kashi na uku idan an tashi a farfajiyar kiyama. Suna cewa hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Ya Allah ka sa mu cikin su. To sai Allah ya
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ce wa man ahsanu qawlan, babu mafi daɗin zance, mafi kyawun zance a ban ƙasa, mimman da'a ila Allah, sama da wanda yake kira zuwa ga abota ma Allah shi kaɗai. Yana kiran mutane zuwa ga tafarki na addinin musulunci, yana kiran mutane su zanto masu biyayya ga manzan Allah, ba ga shi a karan kansa shi na wani ba, cewa ku zo ku riƙe littafin Allah, ku zo ku riƙe sunnar manzan Allah. Ba mai kyawun zance a ban ƙasa sama da wannan. Wa amila salihan, sannan kuma yana aiki na gari a shi karan kansa, yana ƙoƙarin kiran mutane kuma yana ƙoƙarin kwatanta gaskiya a cikin maganganunsa da ayyukansa. Ba sharti ba ne ba mai da'awa ya fi kowa daga cikin waɗanda yake kira kirki, ta iya yiwa a samu ɗaya, biyu, uku su fi shi kirki, amma lallai mai da'awa ya sani cewa da'awarsa za ta yi tasiri ne idan waɗanda yake kira sun fahimci yana kwatanta gaskiya cikin abin da yake faɗa, cikin abin da yake faɗawa mutane cewa su, cikin maganganunsa, cikin ayyukansa. To wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen zancen mutum ya zanto karɓaɓɓe, sama da wanda zai kira mutane amma aikinsa ya sha bamban da dukkan abin da yake kiran mutane akai. Shi yasa wani daga cikin tabi'ai ya zo ya ce zan fara wa'azi, ya je wajen malaminsa, sai malaminsa yake cewa da shi akwai ayoyi guda uku sai in ka cika sharaɗinsu cikin Alkur'ani. Ce aya ta farko Allah ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Ka ƙetare wannan kadarkon, ka ƙetare wannan gadar. Aya na cewa kun rinka umartar mutane da aikin da'a, a zo a yi da'a, a zo a yi da'a, amma ku ba ku yi, kuna mantar da kawunan ku, alhali ku kuna karanta littafin Allah. Shin ba za ku hankalta ba? Ta biyu, kisar Annabi Shu'aibu alaihi salam, bayan yayi wa mutanensa wa'azi sai ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkalt wa ilaihi unib. Yake cewa da su ba na so in saba muku, in je in aikata abin da ni na ce kar ku yi ajiya, in je in yi barnar da nake hana ku ita, ba na so in yi haka. In uridu illa al-islah, ba abin da nake so sai in kawo gyara cikin al'umma, mastata'tu iyakacin iko na, wa ma tawfiqi illa billah, gaman ka tarko a hannun Allah yake, ba dabara ta ce za ta tsora ni kan tafarkin shari'a ba, sai da gamdakatar din Ubangiji, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Aya ta uku, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya isa babban laifi a wurin Allah ku rinka faɗin dangin abin da ku ba za ku iya aikatawa ba. Yace yaya ka ƙetare waɗannan ayoyin gaba ɗaya? Yace ban ƙetare su ba. Yace to wa za ka yi wa wa'azi? Ka je ka ce me kuma? Idan ka je kira kai ma za a kira ka kenan. To da wannan ne wato ya hana shi yin wa'azi. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce ai ka'ida shi ne in ba annabi ba, ba mutumin da zai zama ma'asumi 100% a ce baya da wani ƙwarzani ta tare da shi, ko ba haka ba? In ban da annabi akwai wanda za a ce 100% babu wani ƙwarzani ta tare da shi? Ba zai yiwu ba. A ce ya ishi mutum alfahari ya zanto ayyukansa na alheri sun rinjaye waɗanne, sun rinjaye na sharri yawa, ayyukansa na kirki sun rinjaye na sharri. Dukkan mutumin da ya ci nasara aikata ayyukan da'a da nisba 80 cikin 100 zuwa 85, ya nisanci barna da kashi 80 cikin 100 zuwa 85, to lallai wannan abin a yi masa barka ne. Wato dai kenan kar mu kallafa masu wa'azi abin da ba za su iya ba, shine mutum ya zanto kamar masumi. Amma dai abin da za a ce da masu wa'azi shine lalle ku kwatanta ku ɗara sauran. Inda za a tara mutum 1000, to a cikin 1000 ɗin nan ya kasance 950 kila duk ka ɗara su, Kila in za a samu wanda suka fika a cikin su 50 ne ko 40 ko na makamancin haka, to ka ci nasara kenan a fagen da'awa. Amma idan aka tara mutum 1000 ya kasance 700 din sun fika kirki, a cikin kowace goma bakwai sun fika kirki, to me za ka ce mutane kai kuwa? Ba zai yiwu ba yi. An gane ko? Da haka ba zai yiwu kai wa'azi haka ba, dole sai kana kwatanta ayyuka na gari. Shine wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, kuma ya aikata na aiki na gari a shi karan kansa, yana kwatanta gaskiya cikin maganganunsa da ayyukansa. Wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce lalle ni ina cikin musulmi. Wato yana kira zuwa ga tsantsar addinin musulunci ne, baya kira zuwa ga wani abu daban kishiyar addinin musulunci. Wannan ko a yau da dama inda Iblis ke cin nasara akan masu da'awa kenan. Dukkan mai da'awa idan bai yi hankali ba, daidai lokacin da yake kira zuwa ga addinin musulunci, sai ke dan ya kawa mata masa wata hanya daban ya rinka kiran mutane zuwa ga kansa. Yaya za a girmama shi, yaya za a mutunta shi, yaya za a mayar da sauransu. Sai ya zanto shi yake so a yi wa biyayya ba manzon Allah yake so a yi wa biyayya ba. Shi yake so a yi wa biyayya ba Allah da manzon sa yake so a yi wa biyayya ba. Ka iya saba alqur'ani in ka bi shi daidai kuna tare, amma in ka saba masa ko kai aiki da alqur'ani kuma za ku bata da shi. To kaga wannan ya zama yana kiran mutane zuwa ga kansa kenan. Sannan kuma da kungiyoyi suka fito kai, sai kuma haɗa kungiyoyi suka ƙara yin tasiri. Da yawa daga cikin malaman da ke cikin kungiyoyi akwai wanda yake da ikhlasi da zai tsaya yana kiran mutane tsantsar addinin musulunci. Da waya kuma akwai wanda yake kuma ƙungiya ta ci nasara a kansa. Duk abin da zaka faɗa na gaskiya in kai ba ɗan ƙungiya ba ne ba zai yadda ba. Zai ce wani gaskiya ya faɗa amma ba tare da ƙungiya. Wani kam ba laifi yana kwatantawa, amma illarsa shine baya tare da ƙungiya. To kowace irin ƙungiya ce, yaushe aka kafa ta? Yanzu kaga ya kamata duk wani mai ƙungiya da ya ɗauka sai in an shiga kungiyarsa ne sannan aka yi addini, sai a ce da shi to yaushe aka kafa ƙungiyarka? Kila shekara 20 da suka wuce ko 25. To shikenan an kafa ƙungiyarka shekara 25 da ta wuce baya. Musulman da suke kafin shekara 25 da suka wuce baya ɗin nan wanda suka yi addini, addinin sa yayi ko bai ba? To ba su yi ƙungiya ba kuma. Me yasa sai yanzu da aka kafa ƙungiya kuma imanin ba zai yi ba sai an shiga cikin ƙungiyar? Ka kara wani rukuni cikin rukunan addinin musulunci: kalmar shahada, sallah, zakka, azumi, aikin haji da mai kuma ƙungiya. Ka kara rukuni na biyar, ba ka kara rukuni na shida ba kenan. In dai har ka ɗauka addini na bai ba, addinin wani bai ba, wai kawai dan baya tare da kai cikin ƙungiyar ka, wai sai a ce ai baya tare da mu, ku ne suwa ku kuma? Ai a wurin mu ba a yin kaza, ba a yin kaza, to ku suwaye ku? Yaquluna hadha indana ghairu jaizu wa man indakum hatta wa man antum hatta yakuna lakum indu. Ya ce wai mu a wurin mu bai halatta ba, to ku suwaye har ma a ce a wurin ku? To saboda haka sai mutum ya tsarkake niyyarsa. Babu laifi ka shiga cikin ƙungiya, amma kai kungiyanci da ta'assubancin kungiyanci ta yadda ko ai ƙungiya ko kuma ba musuluncin mutum, to wannan shine kuskure. Ina fata an fahimta da kyau. Saboda akwai da dama daga cikin yanwa wanda in dai baka cikin ƙungiyar su to shikenan kai ba nasu ba ne ba. Duk musuluncin ka, duk tauhidin ka, duk imanin ka, duk da'awar ka zuwa ga sunna, a wai sai ka zo ka ratse an ba ƙungiya. Duk yadda mutum ke barna kuwa, yayi damfara, yayi zamba cikin aminci, in dai ya ce shi dan ƙungiya na ce ai wani na tare da mu. Mai mulki yana zalunci a ce ai wani na tare da mu, dan ƙungiya ne. Wani sarkin gargajiya na barna a ce ai yana tare da mu, ai dan ƙungiya ne. Wani waye yana shirme a ce ai wani yana tare da mu. Amma duk imaninka da tauhidinka in baka tare da su kuma kai baka zo musulmi ba. Gashi Allah ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ce ni musulmi ne, bai isa ba. Da haka ya kamata a fahimci wannan da kyau. Mu a ƙasar mu ba a iya ƙungiya ba. Idan kai ƙungiya sai ka ce dole kowa sai dai shigo taka, haramun da yake ya tashi. In kirkiro sabuwa sai ka ce dan me zai kafa ta sabuwar ƙungiya? Ah, to kai me yasa ka kafa taka? Ai sai ka faɗa mana kai me hujjar ka ta kafa taka. In ka ce ta bata halatta ba, yaya aka yi taka ta halatta? In ko har taka ta halatta, ni ma sai ka ƙyale ni ne sai in kafa tawa. To mu a ƙasar mu ba iya ƙungiya ba. Ya kamata da aka kafa kungiyoyi suka yi yawa, sai ayyuka kuma ya kasance an rarraba su. Ko ba haka ba? Sai mu duba ƙungiya kaza Ta bayar da kulawarta ne wajen aiki iri kaza da aiki iri kaza, mu kuma sai mu kafa wata ƙungiya don mu yi aiki iri kaza da aiki iri kaza. Kungiya kaza ita kuma kulawarta wajen aiki kaza, sai mu kuma mu kafa don mu yi aiki iri kaza iri kaza. Amma sai mu kafa ƙungiya, kai ka kafa, ni in kafa, wancan ya kafa, kuma duk muna aiki iri ɗaya. Idan ka zo ka tsara wa'azi a wuri kaza, in dai ba ni ƙungiya ta ce ta tsara ba, kamar ba a yi ba. Ina nan nima bayan wata ɗaya sai na zo na tsara sannan wa'azin yayi. Duk Qur'anin da wancan ya karanta in ba dan ƙungiya ta ba ne bai yi ba. To wannan wani irin addini ne muke yi? Mu daina son zuciya. Dole mu fito mu faɗa wa juna gaskiya. Dole ne mu fito mu faɗa wa juna gaskiya, kuma dole sai ka jure, sai ka gimtsi. Idan ana faɗa sai ka saurara ta hanyar adalci don ka tabbatar cewa abin da ake faɗa maka shin san rai ne, ka kwatanta da abin da ake faɗa maka da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce. Duk maganar da na faɗa a nan gurin ko a wani wuri, in dai ta ci karo da abin da Allah ya ce, ta ci karo da abin da manzon Allah ya ce, ka jefar gefe guda. In ko ta dace to ka ɗauka. Kar ka kalli cewa wane ne ya faɗa, kar ka kalli cewa wane ne ya faɗa, wane kuma bana tare da shi. Karanci me ya faɗa, ba yau waye ya faɗa ba, a'a me ya faɗa. Tunda dai ya tabbata cikin Bukhari Iblis ya faɗi gaskiya an karɓa. To dukkan yadda wani malami ya kai da lalacewa nan gurin, ko za a ce ya kai Iblis lalacewa? Ba za a ce ya kai Iblis lalacewa ba. Amma Iblis ya faɗa wa Abu Hurairah cewa ka karanta ayatul kursi in ka zo kwanciyar barci, shaiɗan ba zai shafe ka ba, ba wani abin ki da za gani har garin Allah ya waye. Abu Hurairah zo faɗa manzo Allah ce sadaqaka wa huwa kazo, gaskiya ya faɗa ma amma makareci ne shi, shaiɗan ne. Ya amma abin da ya faɗa gaskiya ne. Bilkisu tana arnanci, tana bautar gumaka da ake kiranta da suna Bilkisu, malikatu Saba, mai mulkin garin Saba. Ta zo ta yi mai ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha azilla wa kazalika yafa, sai Allah ce wa kazalika yaf'aluna. Ita haka ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha azilla. Ga abin da sarakuna suke in sun ci gari da yaki, sai su ɗauki manya su mayar da su kaskantattu, su mayar da mutane bayansu, su ƙwace dukiyoyinsu, su yi fasadi. Allah ce wa kazalika yaf'aluna, haka ku suke yi yadda kika faɗa ɗin nan. Tana arne, tana bautan gunki, tana bautan gunki ta faɗa haka. Dan alhuda huda ya zo ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Tare da haka Allah ce wa kazalika yaf'aluna, da tai magana. A ce kar ka kallo wa ya faɗi magana. Dan haka sai ka tsarkake niyyarka lokacin da kake ƙungiya, don wa kake? Don Allah. Me kake so ka rayar ƙarƙashin kungiyarka? Turbar manzan Allah. To ga wani na kan turban manzan Allah, sai dai an yi rashin sa'a bai shigo kungiyarka ba, amma fa yana biyayya ga manzan Allah. Idan ka ce har sai ya shigo ƙungiya ta, yanzu kishi kake da manzan Allah, yadda ake wa manzan Allah da'a kai ma ai maka ne, ka zama kishiyar manzan Allah kenan. Sai an hada ku biyu, ka bi manzan Allah kuma a bika, sannan musulunci yayi yiwu. A bi manzan Allah shi kadai bai isa ba. A'a. To Allah ganar da mu. Ubangiji ta ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wa la tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawa ba ta yin daidai da mummuna. Kyakkyawa ba ta yin daidai da mummuna. To a nan malamai sun yi zantuka daban-daban. Wadanda suka ce alhasana kalimatu tauhid kenan, as-sayyi'a shirka kenan. Wadanda suka ce alhasana da'a kenan, as-sayyi'a ma'asiya kenan. Wadanda suka ce alhasana daddadar kalma wajen da'awa, as-sayyi'a mummunar kalma da kakkausan harshe wajen da'awa. Allah ya ce babu yanda za a yi su daidai. In ma mun ɗauka shirka ne, da shirka da tauhidi ba sa zama daidai. In mun ɗauka aikin da'a ne, da aikin da'a da na sako ba za su zama daidai ba. In mun ɗauka daddaɗan zance ne, daddaɗan zance da mummunan zance ba za su zama daidai ba. La tastawil hasanatu wala sayyi'a. Waɗansu malamai suka ce la ɗin ta biyu kamar za'ida ce, an zo da ita dan ƙarfafa zance, domin asalin zancen la tastawil hasanatu was sayyi'a, amma aka ƙara la li tawkidil ma'ana. Yadfa billati hiya ahsan. Idan an yi maka mummuna, mayar da martani da hanya wadda take ita ce mafi kyau. Idan mutum ya yi maka kage, ka tashi mayar da martani, sai ka faɗi kuskurensa inda ya maka kage ɗin, ka kare kanka, ka faɗi abin da ka sani na kirki game da kanka. Amma ba dalili ba ne ba cewa dan ya maka kage kai kuma kai masa kage. Dan ya ce ma ɓarawo, shi ma ka ce masa ɓarawo.
Dan ya ce ma mabarnaci a ban kasa, kai ma ka ce shi ma yana fasadi a ban kasa. Dan ya ce kaza, ka ce kaza. A idfa billati hiya ahsan, kamar yadda martani da wadda take ita ce mafi kyau. Fa idzal ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai ga wanda yake tsakaninka da shi akwai adawa da kiyayya, ka annahu waliyyun hamim, ka ɗauke shi kamar wani masoyi, kamar wani hamim wanda zai baka kariya, wanda zaka bashi kariya kai ma. An gane ko? Wa ma yulqaha, amma babu wanda ke iya karɓar wannan wa'azin, ba mai iya karɓar wannan sifa ta juriya ya mayar da mai kyau idan an faɗa masa mummuna. Ba mai iya yin wannan illal ladzina sabaru, sai waɗanda suke da haƙuri. Wa ma yulqaha, ba mai cin nasara ya karɓi irin wannan sifa ya aiki da ita illa zu hazzin azim, sai ma'abuta babban rabo. Allah sa mu cikin masu babban rabo. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah, idan wani waswasin shaytan ya auku a cikin zuciyarka, fasta'iz billah, to ka nemi tsarin Allah. Innahu huwa as-sami'ul alim, lalle shi Allah shine as-sami'u mai ji, sannan kuma shine al-alim masani. Wato wannan ayoyi a jerin su haka suna magana ne dangane da yadda zaka mu'amalanci mummunan dan adam, da yadda zaka mu'amalanci abokin adawarka cikin aljan. Shi abokin adawarka cikin yan adam kamata ya ka mu'amalance shi ta hanyar mayar da martani da kyakkyawa yayin da ya maka mummuna. Idan ya zage ka, kai ba za ka zage shi ba, sai ka faɗa masa da daɗar kalma. In ya yi maka rowa, kai ba za ka yi masa rowa ba, sai ka bashi abinka in ka samu. In ya yanke zumunci da kai, kai ba za ka yanke ba, sai ka je ka kai masa ziyara. To wannan fa ba mai iya yin wannan illa allazina sabaru, wa ma yulqaha illa allazina sabaru, wa ma yulqaha illa zu hazin azim. To idan kai wannan, duk yadda mutum ya ɗauki fushi da kai, duk yadda mutum ya ɗauki rigima da kai, sai ka cewa ka mayar da shi ba haka ba ne ba. Dole sai ka ga fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Daga ba sai ga soyayya ta zo ta mai gurbin wannan. Irin yadda manzon Allah yake da dama daga cikin mutane. Abu Sufyan yana cikin masu tsananin gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yassa Ramla wanda ake kira Ummu Habiba kuma ta musulunta, har ta yi hijira da mijinta. Bayan mijinta ya mutu kuma sai annabi kuma ya aure ta. Yanzu dan Allah waye yana gaba da uba zai aure yarsa kuma? Amma manzon Allah sai ya auri yar dan ya ja hankalin Abu Sufyan. Karshe Abu Sufyan da ya zo ya shiga musulunci sai ya fi kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu, a ranar da aka yi yaƙin Uhud, Abu Sufyan so yake a yaɗa jita-jita cewa manzon Allah ya mutu. Aka yaɗa jita-jita, duk hankali dai bai tashi ba. Ya zo yana ɗaga murya, yana ɗaga sauti, yana cewa o'ul hubal, o'ul hubal, ya kai hubal, ka zama kai ne maɗaukaki, ka zama kai ne maɗaukaki. Manzon Allah ya kalli su Umar dan Khattab ya ce ba za ku bashi amsa ba? Suka ce me za mu ce masa ya manzon Allah? Yace ku ce da shi Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Sai sahabbai suka ci gaba da cewa Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Sautin kalmar da yadda iska ke ɗaukar ta sai ta murkushe waccan kalmar ta kafirci da Abu Sufyan ta faɗa. Saboda ba kowane irin abu ne shugaba ke ba da ansa, akwai abin da ba zai ba da ansa ba da kansa, shi sai in ta ɓaci. Sai ya ce sa Abu Sufyan, Umar, ba za ku bashi ansa ba? Ai manzon Allah ya sai da za a ba da ansa, amma sa su ba da ansa. To saboda haka ana buƙatar dukkan wani abokin adawarka da zai yi adawa da kai, ka yi ƙoƙarin ka gyara, ka yi ƙoƙarin ka ɗinke kai, sai in kaga ka ɗinke, ka ɗinke, ta ki ɗin kuwa, to babu yadda ka iya kuma. Amma ka yi juriya, kar ka ce za ka mayar da martani. In yayi mummuna ka yi kyakkyawa, in ya zage ka kai ka karama zagi, mayar da martani da kalma da take da dada. In ya nemi ya ɓata sunanka, kai ka nemi ka ɓata sunan shi. To sai ka mayar da martani da kyakkyawa cikin ikon Allah. In dai mai son gaskiya ne, za ga Allah ya dawo da shi kan tafarkin shari'a. Amma idan ka ce za ka rama, za ka rama, to sai ka lalace, kai ka rasa shi, shi ya rasa ka, duk kun yi hasarar juna. Kuma akwai abubuwan da dole ba za ka iya ba sai da ni, ni ma ba zan iya ba sai da kai. Idan muka rabu da juna, ni na yi hasara, kai ma ka yi hasara, ni na cuta, kai ma ka cutu. Shi yasa ba a ɓatawa gaba ɗaya sai in ta ɓaci gaba ɗaya. Amma idan ka nemi ka ja hankali, ka ja hankali, mutum ya ƙi ji, to kuma wannan kar ka mayar da haƙurin ka ya zanto kaskanci. Akwai bambanci tsakanin haƙuri da kaskanci. Kar ka mayar da haƙurin ka ya zanto kaskanci. A irin wannan kuma sai dai ka yi irabi, sai da ba za ka rama ba, to kuma ba za ka ci gaba da yin alherin ba. Ba za ka zage shi ba, ba za ka je ka yi da shi ba, ko kamar ma ba a yi shi ba, kawai ka ɗauke masa wuta kamar ba a taɓa yin wannan mutum mai suna wani ba a duniya. Shi ko duk inda ya je na zagin su, ba ruwanka. Da kana faɗin alheri ko ya dawo, To yanzu ya ki dawowa, to sai ka daina faɗin alherin, amma kuma ba za ka faɗi sharrin ba. Duk wannan yana cikin hanyar mu'amala da ake gyara ɗan adam. Wani idan kai haka to kuma sai ya ji ya samu damuwa, alherin da kake faɗa yanzu ya yi asararsa kenan, to ya zai ko shirya kuma wani wannan zai sa ya dawo. Sai idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Amma idan abokin adawar ka na cikin aljanu, to ai baka ganin shi, ballantana kai masa mu'amala mai kyau. Me ya kamata kai wannan? Sai dai kai isti'aza, wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazghun fasta wannan sai dai isti'aza dan ba yadda ka iya. Sai Allah ya.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Ubangiji ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa da ke nuna ƙudurarsa, al-lailu wan nahar, zuwan dare da kuma yini, washamsu wal qamar, da kuma hudowar ƙwallon rana da muke gani, wal qamar, da kuma wata da muke gani cikin dare. Da haka la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, kar ku ce za ku yi sujada ga rana ko ga wata, domin da rana da wata ɗin nan ba su ne Allah ba, su alamomi ne na samuwar Allah, su abu ne da suke halitta na Ubangiji ta'ala. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujada ga wanda ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in har da gaske ne gare shi kuke yin ibada. Fa in istakbaru, idan mutane suka yi girman kai bisa ansa wannan kira ba, fallazina inda rabbik, to lalle waɗanda suke wurin Ubangiji, wato mala'iku kenan, yusabbihuna lahu, suna tsarkake Allah, suna tasbihi domin sa, bil laili wan nahar, a dare da rana, wa hum la yas'amun, su kan ba sa gajiyawa, ba sa kosawa. As-sa'ama shine kosawa, al-malal wato kosawa kenan. Sai Allah ya.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah waɗanda ke nuna cewa shi kaɗai ne mahalicci mai kulawa da halitta, annaka taral arda khashi'a, kai mai karatu zaka hangi ƙasa a wani lokaci daga cikin lokutan shekara, khashi'atan, tana matacciya busasshiya, amma fa iza anzalna alaiha alma, idan muka saukar da ruwa a kanta, ihtazzat, sai ta motsa, warabat, kuma ta kukkumbura, alamar tsiro zai fito daga cikin ta kenan. Innal ladhi ahyaha, to lalle wanda ya rayar da ita bayan koda ta bushe ta kekashe, la muhyil mauta, wallahi mai iko ne wajen rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi Ubangiji ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu. Wato wannan alama ce daga cikin alamomi da suke yawan maimaituwa waɗanda ke nuna ƙudurar Ubangiji wajen tashin kiyama, shine ƙeƙashewar ƙasa da bushewarta a lokacin rani, iska na ɗaukanta, amma da zarar ruwa ya sauka a kanta da damana sai ta rayu, Allah ya busa mata rai, sai ga ta fitar da tsirrai dangi daban-daban waɗanda suke kayan ci da kuma ciyawa ta dabbobi. Wato kaga an rayar da ita bayan mutuwar ta kenan. To wannan dalili ne akan Allah zai rayar da ɗan adam kuma bayan mutuwar sa kenan. An gane ko? To sai Allah
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة إنه بما تعملون بصير.
Allah ce innal ladzina yulhiduna fi ayatina, lalle waɗanda suke yin ilhadi a cikin ayoyinmu. Abinda ake nufi da ilhadi, kauce ma gaskiya game da ayoyin Ubangiji. Lafazin ilhad wato asali akwai alhada yulhidu ilhadan, akwai kuma lahada yalhadu lahdan. Akwai kira'ar innal ladzina yalhaduna fi ayatina, akwai kira'ar innal ladzina yulhiduna fi ayatina. Dukkanin su ma'anarsu ɗaya, abin nufi kaucewa gaskiya game da ayoyin Ubangiji. Fassara ayar ba yadda Allah ke nufi ba. A madadin yin gaskiya da ita mutum ya karyata, a madadin mutum ya aiki da ita ya ƙi yin aiki da ita, shine yulhiduna fi ayatina. Lalle waɗanda suke kauce ma gaskiya cikin lamarin ayoyinmu, in ji Allah, la yakhfauna alaina, ba sa boyuwa a gare mu. Wannan tsoratarwa ne, su je su yi ta yi, ba su ɓoye mana ba, mun san su kuma mun san inda suke. Afa mun yulqa fin nar, shi yanzu wanda za a ɗauke shi a jefa a cikin wuta ranar tashin kiyama, khairun shine mafi alheri, amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo a matsayin amintacce ranar tashin kiyama, wanda zai kuɓuta daga wuta. Ai ba sai an faɗa ba, lalle wanda zai kuɓuta daga wuta shine wanda yake cikin aminci. Da haka Allah ce i'malu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuka ga dama, in dai an yi muku wa'azi ba kwa ji, kun zaɓi ku bi soyayyen zukatanku, ku je ku yi da abin da kuka ga dama din. Ƙarshe dai rayuwarku za ta kare kuma za ku komo zuwa gare mu. Innahu bima ta'maluna basir, lalle shi Allah ta'ala bima ta'maluna dangane da abin da kuke aikata basirun, mai gani ne ko masani ne.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Innal ladzina kafaru bizikri, lalle waɗanda suka kafirce ma zikirin nan lamma ja'ahum lokacin da ya zo musu, wa innahu lakitabun aziz, to lalle fa shi littafi ne wanda yake azizin mabuwayi, ba littafin da ya kai shi ballantana kuma a ce ya kere shi ko ya tsara shi. Azzikiru a nan gurin ana nufin alqur'ani mai girma, kamar yadda manya daga cikin sahabbai da tabi'ai suka fassara, kuma shine Ubangiji ke nufi cikin faɗin inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wa innahu lazikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Da sauran zikir zikir da ya zo cikin alqur'ani a wurare masu munasaba da cewa alqur'ani yake nufi. Wa innahu lakitabun aziz, littafi ne mabuwayi wanda ya gagari kowa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, barna ba ta zuwa gaba gare shi, wala min khalfihi ko ta baya da shi. Ma'ana kafin sa ba wani littafi da ya zo ya nuna shi alqur'anin ba gaskiya ba ne, bayan sa kuma wani littafi ba zai zo ya warware abin da alqur'ani ya gina ba, dan shine ƙarshen littattafai gaba ɗaya. Tanzilun min hakimin hamid, saukakken littafi ne min hakimin, daga wurin hakimu mai hikima cikin al'amuransa shine Allah, sannan kuma hamid wanda yake abin yabo. To suka ce hamid ɗin nan fa'ilun ne bi ma'ana maf'ul, ma'ana Mahmud wanda yake cancantar a yaba masa shine Allah ta'ala. Dan shine wanda yawa zama wajibi a yaba masa cikin abin da ya umarni da shi, a yaba masa cikin abin da ya hana, a yaba masa dangane da abin da ya samar na halittu a bankasa. Shi yake cancantar halitta a godiya a koyaushe, yabo a koyaushe. Walahul hamdu fil ula wal akhirah walahul hukmu wa ilayhi turja'un. Sai yake kuma ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Wannan lallashi ake ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan yayi wa'azi kafirai na faɗa masa bakar magana, wani lokaci su yi masa habaici. Sai Allah ce ma yuqalu laka, babu abin da za a ce da kai illa ma qad qila, sai irin abin da aka faɗa lirrusul min qablik ga manzanni waɗanda suke kafin ka. In kaga ana munana maka yau, to su ma da an munana musu.
In an maka barazana da kisa, su ma an musu barazana da kisa. In an maka ba'a, an maka zambo, an sa mawaka ma sun yi waƙa akan ka sun zazzage ka, duk manzannin da suka wuce ba an yi musu haka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qabl wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin. Duk annabi sai da aka sa masa abokanan adawa cikin kafirai. Inna rabbaka lazu magfiratin lazu magfiratin, lalle Ubangijinka ma'abucin gafara ne ga waɗanda Allah ya sa za su tuba bayan koda sun yi barna. Wa zu iqabin alim, kuma ma'abucin uquba ne mai radadi ga waɗanda suka ci gaba da kasancewa akan barna har mutuwa ta zo musu. Wato lallashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da waɗansu sun munana maka, idan sun tuba to Allah ya yafe musu. Tunda ko Allah ya yafe musu, kai kuma sai ka manta da haƙƙinka da aka shiga da aka zage ka, aka faɗa ma bakar magana, kar ma ka tuna da shi. Haka kai ma mai wa'azi yau, duk inda za ka yi, gwargwadon yadda za ka kwatanta gaskiya, gwargwadon yadda mutane za su zage ka, gwargwadon yadda za su yi maka habaici, ko ka sani ko baka sani ba. To tunda dan Allah kake yi ba dan su ba, kada zagin su ya dakushe maka himma. Kuma watan wata rana in kana yi dan Allah, bayan shekara ɗaya, bayan shekara biyu, sai wani ya zo ya same ka ya ce wallahi da ina cikin masu la'antar ka, amma yanzu Allah ya sa na fahimci gaskiya kake faɗa. To kar ka tuna laifin da ya maka da ka ce kuma sai ka ɗauki fansa. Inna rabbaka lazu magfiratin wa zu iqabin alim. Ubangiji ya yafe naki, kai dan me ba za ka yafe naka ba? Kar ka ce ai tun da ka ci mutunci na da, tun da ka zage ni, ni ma sai na rama ko sai na nemi haƙƙi na gobe kiyama. A'a, inna rabbaka lazu magfiratin wa zu iqabin alim. Sai ce
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي.
Wa arabi.
وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Walau ja'alnahu qur'anan, shi wannan littafi da a ce mun mayar da shi ya zanto qur'anan abin karantawa, a ajamiyan wanda aka saukar da shi da gwaranci, laqalu, da kaji mutane sun ce laula fussilat ayatuhu, dan me ba a rarrabe ayoyinsa ba. Abinda ake nufi da a'jami shine dukkan harshen da ba larabci ba, domin ga ka'ida larabci shi kaɗai ne fasaha, sauran harsuna duk gwaranci ne. Don haka idan na ce gwaranci ba na nufin gwari mazauna yankin Abuja ko su da kusa da Abuja, a ina nufin dukkan yaren da ba larabci ba. Yana an kwatanta shi da larabci za ka samu cewa yana fama da talauci a cikin kalmominsa, vocabulary ɗinsa baya da wadata, baya da arzikin kalmomi irin yadda larabci ke da shi. Da haka larabci ne tataccen harshen da Allah ya zaɓa ya saukar da alkur'ani ne. An gane ko? Idan kana son ka yi magana yanzu da larabci, in dai har Allah ya baka gwaninta da iya larabcin, in kai maganar minti 5, in ka zo zaka fassara ta da Hausa sai ka minti 15. In zaka fassara da Kanuri ma haka, kila sai ka yi kwatankwacin haka, balantana in zaka yi da wani yare daban. An gane ko? Saboda haka amma larabci sai ka taure kalma mai yawa, zance mai yawa sai ka ture shi cikin kalmomi kaɗan. To shine Allah yake cewa su kafaran Makka tunda suna takama da zance, suna takama da iya magana, su Larabawa tunda suna takama da iya zance, yo mutanen da ake cewa utul kalama wa muni'ul matar, an ba su zance a madadin ruwan sama, shi yasa ƙasar su ba a ruwan sama da yawa. Rarar ruwan saman da ya kamata a ba su shine aka ba su fasahar zance da fasahar harshe. To da a ce an saukar da alqur'anin da wani yare daban, ajamiyyan, wato wani yaren da ba larabci ba, laqalu, da sai kai suna cewa laula Fussilat ayatuhu, ina ma a ce an rarrabe ayoyinsa. Ai mu yanzu ba ma ji dan saboda da larabci aka da wani yare aka saukar ba larabci, mu ko larabawa ne. Sai Allah ce ajamiyun wa arabi, shin ya iya yiwa ba ajame ya zo da balaraban littafi? Kuna tuhumar manzon Allah cewa wani ne wanda ba balarabe ba yake koya masa zance ya zo ya faɗa. Wai alƙur'anin nan ta tsinniyoyi ne na mutanen farko, asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Tatsuniyoyi ne na mutanen farko, ya samu wani dattijo gwanin tatsuniya, gwanin ta zo mu ji ta, ya zaunar da shi yake masa imla'i, yake masa dictating din me zai faɗa. Wai haka suka ce, wai imla'i aka masa, shifta aka yi masa.
Sai Allah ce a jami'in wa arabi, ta iya ba ajaman littafi yayi magana da larabawa, ta iya yiwa kuma ba ajaman littafi yayi magana da larabci. Ai gashi alqur'ani yana sauka da larabci. Qul, kace da su, huwa lillazina amanu, shi fa wannan littafi dangane da wanda suka yi imani hudan shiriya ne, wa shifa, sannan kuma waraka ne. Waraka daga datti na girman kai da ke shiga cikin zuciyar dan adam, waraka daga shirka, waraka daga bid'a, waraka daga sabo zuwa ga hasken da'a. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min zulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waraka ne daga dukkan kowace irin barna. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri. Waraka ne dangane da abin da ke cikin zukata na dukkan wani mugun hali da mugun nufi da ninkufarci da dukkan wani kulli wanda ba daidai ba. Alqur'ani na warware shi idan imani yakan kama zuciya. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Da haka ce qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa wal ladzina la yu'minun, amma waɗanda ba su yi imani ba, fi azanihim waqarun, a cikin kunnuwansu akwai wata toshiya, akwai wani irin rufi da ke hanawa su ji abin da ake faɗa na alqur'ani. Wa huwa alaihim ama, kuma alqur'anin sai ya zanto makanta akan su. Ula'ika, irin waɗannan ne fa, yunadawna, za a rinka kiransu, min makanin ba'id, kira na wanda ake kira daga wuri mai nisa. Ma'ana matsayinsu ga su kusa da kai, kana karantar da su alqur'ani amma ba sa ji, sai ka ɗaga murya, ɗaga murya irin wanda ake na wanda zaka kira wanda yake nesa. Wannan ayar kuma waɗansu suna alakanta ta da faɗin Allah ta'ala, wa masalul ladzina kafaru ka masalul ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a. Misalin wanda ke kiran kafirai kamar misalin wanda yake kiran dabbobi ne, yake tsawa ga dabbobi za su faɗa wurin halaka, yana tsawa kar ku shiga. Yanzu da rago da tunkiya za su fahimci me kake nufi da kar ku shiga? Ba abin da suka ji sai sauti. To haka kafirai kana ce musu ai hattara dai, a daina shan barasa, a daina barna, a daina cin kuɗin ruwa, a daina haɗa Allah da wani, ai hattara. Kana faɗa ba sa fahimtar kalmomin, sautin kawai suke ji. La yasma'u illa du'an, kiran kawai da sauti suke ji, amma mai kalmomin suke ɗauke da shi na saƙo ba sa fahimta. To shine ula'ika yunadawna min makanin ba'id, kai ka ce ana kiransa ne daga wani wuri manisanci, sai ka ɗaga murya, ka sake ɗaga murya, tare da haka kuma ba sa ji. Sai ce
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Walaqad atayna Musa alkitaba, hakika mun baiwa Annabi Musa alaihi salam littafi shine at-taura, fakhtulifa fihi, sai yahudu suka yi saɓani game da wannan littafi, cikin su waɗansu suka yi imani, waɗansu kuma suka kafirce mu littafin. Allah ce walaula kalimatun sabaqat min rabbik, ba dan kalma da ta riga ta gabata ba daga wurin Ubangiji cewa zai jinkirin azaba har sai ranar tashin kiyama, laqudiya bainahum, ai da an riga an zartar da hukunci tsakaninsu. Wa innahum lafi shakkin minhu murib, wa innahum lalle su yahudu lafi shakkin, suna cikin shakka minhu dangane da littafin da aka saukar musu, muribin, shakka wadda take mai zurfin gaske. Sai Allah ce man amila salihan, dukkan wanda ya aikata aiki na gari, falli nafsihi, to yayi ne don kansa. Wa man asa'a, wanda ya mummunan aiki kuwa, fa alaiha, to kansa ya jawo wa munin sakamako. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka bai zanto ba mai zalunci ga bayinsa. Lafazin zallam wato ala wazni fa'al siga ce ta mubalaga. To a ka'idar larabci kuwa idan ce fulanun laysa bi zallam, wane ba mai yawan zalunci ba ne, ma'anar wannan zancen yana yin zalunci dan kaɗan kenan, amma na kore masa mai zalunci mai yawa. To sai aka ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka ba mai yawan zalunci ba ne, ma'ana zai yana yin kaɗan din, baya yin koda kaɗan. Dan ya ce inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a, inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun, inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa la yuzlimu rabbuka ahada.
Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah wala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ubangiji ta'ala baya zalunci ko mun dan kadan. To amma wannan siga ta mubalaga yaya zaka yi da ita? Dan kan larabcinta abin da yake nunawa baya yi da yawa. In ko aka ce baya yi da yawa, ma'ana zai iya yin kaɗan kenan. To shine suka ce a'a, ita siga ta mubalaga tana da wajahin da zaka wajjaha ta in dai aka jingina ma Allah irin wannan zance, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, inna Allah laysa bi zallamin lil abid, da sauran ire-iren su da suka zo cikin Alqur'ani, zaka ba da ansa ta hanyoyi masu yawa, amma kaɗan daga cikin su. Hanya ta farko, sai ka ce da su dukkan wata azaba da mutum za a yi masa a gidan duniya kaɗan ce in an kwatanta da azabar lahira. Tunda azabar lahira mai yawa ce, to in an zo kore ta sai a kore ta kuma da mai siga ta mubalaga. Ma'ana dukkan wanda bai cancanci azaba ba, Ubangiji ba zai masa ba, domin ko da an yi masa yar kaɗan, saboda girmanta ta fi ƙarfin azabar mai. Wannan shine inda mubalagar ta nufa. Waɗansu kuma suka ce a sigar mubalaga ɗin nan abin da take nunawa mujarradun nisba ne, mujarradun nisba, yani ma rabbuka bi zallamin lil abid ay laysa bi zi zulmin, shine ma'anarsa, ba ma'abucin zalunci ba ne, ba wai al mubalaga laysat ala babiha, sigar ta mubalagar ba a babinta take ba, kamar yadda akwai shawahid da dama, amma lokaci ba zai yalwata mana ba saboda lokaci ya riga kure. Amma wannan yana cewa yagittu ghatit al-bakri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali, yani laysa biqatili, domin qattal da qatil duk dai ma'anar su ɗaya, dan ba a mubalaga cikin me wal mar'u laysa biqattali, tunda dai gawar ɗaya ce ba za a ce an kawo shi ga mubalaga ba. Wa laysa bi zi rumhin fayat'anni bihi wa laysa bi zi sayfin wa laysa bi nabbali. Kaga nabbal a nan gurin sahibu nabal, ba wai siga ta mubalaga ake nufi ba. Yana dai da shawahid masu yawan gaske a cikin larabci. Duka duka a nan ya kamata mu taka burki. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuwa, Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.